Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman ƙasa ta Najeriya, kamar kullum naku Emiya. Yau ma na zo don yi magana game da zanga-zanga da ƙasa ta Najeriya take shirin gudanarwa ranar 29. Duk da da yawa wasu matasa sun ƙaraya, an sace musu gwiwa. Har ga Allah, malamai kuna iya ƙoƙarin ku, ba za mu ce ba ku ƙoƙari ba, amma so da yawa akwai wani hadisi da muke mancewa da Annabi yake cewa idan ka ga abin ƙi, ka kauda shi da hannunka, idan ba za ka iya kawarwa da hannunka ba, ka faɗe shi da baki, idan ba za ka iya faɗansa da baki ba, ka ƙi abin a zuciyanka, ko ba ka ba ne? To kaga a nan an ba da dama kusan damammaki guda uku. Idan ba za ka iya kawarwa da hannunka ba, ka faɗe shi da baki, idan ba za ka iya faɗansa da baki ba, ka ƙi abin a zuciyanka, ko ba ka ba ne? To ku malamai iya abin da za ku yi, za ku iya faɗansa ne da baki. Mu kuma matasa da hannu da mu iya kawarwa. Matsorata kuma su ya su zauna su kawar da abin a zuciyarsu. Amma mu da abin yake damunmu, mu 'yan ƙasa Najeriya, mu 'yan ƙasar Najeriya, mu da abin yake damunmu, da mu iya kawar da shi da hannunmu shine za mu ɗauki layin zanga-zanga ta lumana insha Allahu. Mun san idan muka fito zanga-zanga ta lumana a ƙasa ta Najeriya, al'umma za su dubi hakan, shugabanni za su dubi hakan, saboda ba sa jin yarenku malamai. Shugabanni ba sa jin yarenku, na faɗa muku, na jaddada muku, shugabannin nan ba yarenku suke ji ba. Lokacin da suke jin yarenku lokaci ɗaya ne, lokacin da suke neman ƙuri'u. Amma lokacin da suke kan mulki ba sa jin wannan yaren naku. Yaren mu suke ji, mu matasa masu ɗanyen kai, yaren mu suke ji. Yaren mu suke ji. Ta inda suke jin yaren mu shine idan muka fito zanga-zanga ta lumana muka rubuta abubuwan da suke damun mu, duniya ta gani. Idan duniya ta gani, duniya ta san halin da Najeriya take ciki, to daga ranar da su bibiye ya da a yi su gyara al'amarin. Sun san an tunzura mu. Ai da babu wanda ya fito. Shekara 8 da muka yi a mulkin Babu Buhari, babu wanda ya fito ya ce dai zanga-zanga ko kuma wani abu. Duk da an ɗan yi ƙananan zanga-zanga dai, amma kuma ba wani zanga-zanga ta abin nan ba. Ko ba ka ba ne? To amma wannan abin yayi worse, ni da ku duk mun sani abin yayi worse. Muna da matsaltsalu da yawa a ƙasan nan, ku kun sani, mu da ku dukanmu. Bari ku ji gaskiyar magana daga bakin Hajiya Naja'atu. Gaskiyar magana da ku ji.
Hajiya, kin yi wani babban zargi a nan wurin, kina zargin kamar malaman nan kuɗi aka ba su, amma kuma ko a baya bayan nan sun fito sun musanta, kuma suna cewa babu inda aka ba su kuɗi, su zaman lafiyar Najeriya ne a gaban su, kar zanga-zanga nan ta kawo rudani irin Sudan.
To ai zaman lafiya ina, Zaharaddin, ina zaman lafiya a cewar yau ana cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin kaza? Ina zaman lafiya da zaka je gona a bi ka a daddatse maka hannu? Ina zaman lafiya ga wanda ya koma cin dusa? Yau a Kano, ba wai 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 ba, ni na gani ana cinikin dusa, ana kokawa da wanda zai sai wa dabba da wanda zai je ya turara ta a gidansu. A Kano ma fa kenan, bare ka shiga ƙauyuka.
Idan ya kasance 'yan siyasa ba su da kima da za su iya cewa a dakatar da abu, shugabannin siyasa ma haka, to malamai ne ya rage? To kuma su ma malamai yanzu suna tsawatarwa, amma kuma ana
Malamai ya kamata
kamar ina makomar mu kenan misali a matsayin mu na ƙasa a ce babu wanda zai iya tsawata mana mu ji.
Wanda ya kamata ka tsawatarwa ne baka tsawatar masa ba, sai kake tsawatarwa wanda aka zalunta.
To kun faji, kun ji yadda abubuwan suke tafiya. To ni da kai, da mai haramta zanga-zanga a musulunce da mai halatta zanga-zanga a dimokuraɗiyyance, ya kamata mu san me yake damun mu. Najeriya ƙasa ce da ake mulkin dimokuraɗiyya, ba mulkin musulunci ake ba. Amma duk da haka musulunci tana daman musulmai, malamai suna dama su yi magana akan abin da ya dace. Amma kuma su yi magana yayin da ya kamata a yi magana akan abin da ya dace. Malamai, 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 ya kamata ku san me kuke yi yanzu. Wallahi, wallahi ya kamata ku san me kuke yi a wannan ƙasa. Mu amanan kanmu muka ɗauka muka baku. Muke bibiyan ku, muke jin duk abin da kuka ce mu yi, mu yi, duk abin da kuka ce kar mu yi, ba za mu yi ba. Amma wannan gaban an zo lokacin da za mu iya bijirewa magananku, kuma ba lalle bijirewa wa magananku ya zama na mun bijirewa Allah ba ne. Ba wa Allah muka bijire ba. Wallahi dan mun bijirewa magananku ba mu bijirewa Allah ba. Saboda inda qala Allahu qala Rasulullah kuka ce mana muka bijire, Da mun bijire wa Allah. Amma idan aka zo maganar demokaradiyya, to ba wa ku muka bijire ba, wa gwamnatin Najeriya muka bijire. Wa gwamnatin Najeriya muka bijire. Amma inda ƙala Allahu ƙala Rasulullahi kuka faɗa mana, kuka ce mana Allah ya ce kaza, ka yi sallah kaza kaza, ka yi alwala kaza, muka bijire muku, to wannan mun bijire maganar Allah ne, mun bijire maganar Annabi ne. Amma yanzu bijire wanda muka yi, mun bijire ne wa demokaradiyya. Mun bijire ne wa demokaradiyya, ba wa ku muka bijire ba. Saboda kar ma ku sa a ranku mun raina ku, kar ma ku sa a'a ku ne ƙarfin magananku baya kai wa shugaban ƙasa. Amma idan muka masa haka zai gane talaka a Najeriya yana fusace. Bisalam.